Na ci gaba da Allah wadai da naɗa Badaru da Matawalle a matsayin ministocin tsaron Najeriya. Malamai za su fara ladabtar da ɗalibai a Koriya ta Kudu. Fadar shugaban ƙasa ta ce babu wani shirin maido da tallafin man fetur a Najeriya. Saudiyya da Iran na tattaunawa domin ɗinke ɓarakar da ke tsakaninsu.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Aisha Mustapha. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya naɗa tsohon gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru a matsayin ministan tsaron ƙasar. Kazalika tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle ne zai taimaka masa a matsayin ƙaramin ministan tsaro. 'Yan Najeriya dai na ci gaba da cece-kuce kan naɗa Badarun da Matawalle a matsayin ministocin tsaron, musamman ganin yadda ba su da wata ƙwarewa ta fannin tsaron. Wata sanarwa ce daga fadar shugaban ƙasar ta bayyana sunayen ministocin da ma'aikatansu a yammacin Laraba. Mutum 45 cikin 48 Majalisar Dattawa ta tantance kuma ta tabbatar a matsayin ministocin na Tinubu, abin da ke nufin za a sanar da sauran nan gaba. Ma'aikatan ilimi a Koriya ta Kudu ta amince da wata sabuwar doka da za ta baiwa malaman makaranta damar horas da ɗalibi da ya aikata ba daidai ba bayan zanga-zangar da suka yi kan cin zarafin da ɗalibai da iyayensu ke yi musu. Daga watan Satumba malaman suna da ikon koran ɗalibi masu surutu daga aji a lokacin darasi da kuma korar wanda aka kama da wayar salula a aji tare da ƙwacewa. Dokar dai bata ba su damar dukan ɗalibi ko bashi horo mai tsanani ba, amma malaman sun samu 'yancin ficewa daga ɗakin tattaunawa tsakanin iyayen ɗaliban da malaman idan suka fara furta kalaman ɓatanci ko zagi ko cin zarafi a gare su. Wannan na zuwa ne bayan wata malama ta kashe kanta a watan Yuli sanadiyyar cin zarafin da iyayen wasu ɗalibai suka yi mata, har da kokawa a lokacin da take tsaka da koyarwa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya musanya rahotannin da aka fitar a farkon makon nan waɗanda ke bayyana cewa za a maido da tallafin man fetur. Shugaban ya jaddada yin bankwana da biyan tallafin mai a gwamnatinsa. A wata sanarwar da ta fito daga bakin Tope Ajayi a shafinsa ta X wanda aka fi sani da Twitter, ya ce gwamnatinsu ba ta da niyyar lashe aman da ta yi. Tope Ajayi ya ƙaryata maganar cewa tallafin fetur zai dawo na tsawon wucin gadi, a sakamakon yadda litar fetur ke neman tashi zuwa fiye da 700. Shugaba Tinubu ya gamsu da bayanan da yake da shi cewa za a iya ci gaba da aiki da farashin ba tare da dawo da hannun agogo baya ba. Jaridar The Nation ta ce, Tinubu ya ce an kama hanyar ganin farashin fetur ya tsaya a yadda yake, sannan ba tare da ya biya sisin kwabo da sunan tallafi ba. A wata mataki na ƙara inganta dangantaka da ɗinke ɓaraka tsakanin ƙasashen Saudiyya da Iran, ministan harkokin wajen Iran zai kai ziyara zuwa birnin Riyadh. A yau Alhamis ne ake sa ran Hossein Amir-Abdollahian zai yi balaguron.
Watanni 2 bayan takwaransa na Saudiyya Yarima Faisal bin Farhan ya kai irin wannan ziyarar a birnin Tehran. A watan Mayun bana ne ƙasashen biyun suka mayar da hulɗar diflomasiyya tsakaninsu, shekaru 7 bayan Saudiyya ta katse duk wata alaƙa da Iran. Ƙasar China ce dai ta shige gaba wajen ganin sun dawo da alaƙar, a wani mataki da ake ganin China na ƙara samun wurin zama da ƙarfin faɗa-a-ji a yankin Gabas ta Tsakiya. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashir Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad. Aisha Mustapha Gusau ke cewa mu kasance lafiya.